To jama'a, halin su shugaban ƙasar America Donald Trump yana cikin halin rashin lafiya matsananciya. Ko ya kamu da rashin lafiyar vein condition wadda take kawo matsalar zuƙewar jini ko kuma rashin tafiyar jini a jijiya. 'Yan watannin da gabata tsohon shugaban ƙasar America Joe Biden ya kamu da rashin lafiyar kansar mafitsara, wato cutar yoyon fitsari, wadda aka bayyana cewa a halin yanzu rayuwarsa na cikin hatsari sakamakon wannan cutar. Trump ya kamu da wannan cutar ta jijiyar jini kamar yadda fadar White House da ke ƙasar America ta bayyana. Kuma babban magana, wannan cutar tana a matakin hatsari domin har ta fara zama chronic a cikin jikinsa. Daga cikin illolin wannan cutar, tana rage ma mutum kuzari wajen yin aiki cikin sauri. Kuma kamar da kuwa san cewa dole sai da jini sannan jijiyoyi za su aiki, idan babu jijiyoyin mutum ba zai taɓa yiwuwa ya aikin ƙarfi ba. Bangaren ko Joe Biden fa, tun ba ba aka bayyana cewa bai da lafiya. Tun ba ba mutane suka bayyana cewa Joe Biden ya kasance yana da manya-manyan cututtuka a cikin jikinsa. Ciki ko har da yana fama da cutar manta, wanda shine dalilin da mayarsa a zaɓen shugaban ƙasar ta Amerika ya janye baiwa mataimakiyarsa, wato Kamala Harris. A wajen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar ta Amerika, Trump ya yi iƙirarin cewa yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi kowa lafiya a duniya. Kwatsam sai aka bayyana cewa ya kamu da mummunan rashin lafiya, kuma rashin lafiyar ta kasance tana da mummunan hatsari a cikin jikinsa. Amma shi me ra'ayi game da wannan sabon rashin lafiya da ta kamu da shugaban ƙasar ta Amerika na yanzu, wato Donald Trump? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.